Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda yau kuma za mu yi bayani akan, za mu yi darasi ne akan yadda ake amfani da kalmar do, don't, does, doesn't, did and didn't. Waɗannan su ne abubuwan da za mu yi bayani a kansu insha Allahu Rabbi.
Welcome to AIU English Academy. Please, idan ka san wannan shine farkon zuwan ka, kai subscribe ɗin wannan YouTube channels ɗin for more videos.
So firstly, ka sani ita kalmar do ana iya amfani da ita ne a sections mabambanta. Kun san kowa ya san kalmar do tana nufin yi. Yes, tana nufin yi, kamar yin wani aiki, ko dai ka faɗi sunan aikin ko kuma ba sai ka faɗi sunan aikin ba. Kamar ka ce "I will do", zan yi. I will do my work, zan yi aikina. So ita kalmar do ana amfani da ita da sunaye ne kamar haka. Waɗannan sunayen su ne ake iya amfani da ita da kalmar do wajen haɗa sentence na yau da kullum da ake haɗawa wajen gina sentence, wato jimlolin Turanci. So again, domin haɗa kishiyoyin waɗannan sentence ɗin da kamar ka haɗa ta wancan, shine za a yi amfani da kalmar do not shine don't, don't shine do not. So yanda ake amfani da shi shine ana amfani da shi wajen juya ko tanƙwara dukkanin wasu jimlolin Turanci da aka haɗa ta hanyar amfani da kalmar do izuwa kamar idan da ka ce zan yi aikin, sai wannan kuma ya zamana ba za na yi aikin ba ko ba za ka yi aikin ba. So wannan shi ne yanda ake yi. Kamar yanzu example, in ce "Do not touch me, do not touch me, do not touch me." Ko kuma yayin da wani yake tambayar ka kana yin kaza, sai ka ce "I did not" ko "I don't", duk ɗaya ne. Wato ma'ana ba na yi, ba ka yin wannan abu, aikin da yake magana a kai kenan. So sai kuma yaya ake amfani da inda ake amfani da kalmar do wajen yin tambaya shine sai ka fara sa kalmar do ɗin a farkon sentence, sai ka tambaya. Wajen tambaya akan abin da kake tambaya bai zama wajibi an yi sa ba, amma kana so ka ji ko an yi abin nan, wato ba ka da guarantee, ka raban ɗaya biyu ne, kana so ka tambaya an yi ko ba a yi ba a Turanci. Kamar shi ne in ce "Do you kaza, do you kaza?" Kamar in ce "Do you want to go?" Ina tambayar ka ne, wato ma'ana ina raba ɗaya biyu, maybe kana son tafiya, maybe ba ka son tafiya. Sai na yi amfani da kalmar do wajen tambaya shin kana son kai kaza ne ko shin ka yi kaza? Ka fahimta? Kamar in ce "Do you invite him?" Shin ka gayyace sa? Do you want to go? Kana son tafiya ne? To shi ne duk sentence ɗin da kuka ga ya fara da do a farkonsa, to irin hakan yake nufi. Shi ne ƙa'idar yanda ake amfani da kalmar do a wajen tambaya da take zuwa a farkon jimlolin Turanci. Sai kuma yaya ake amfani da ita kuma kalmar does? Yanda ake amfani da does shi ne ita kuma ana amfani da ita ne ita ma a dukkanin sashe da bayananta da dokokin da ake amfani da ita iri ɗaya da na kalmar do. Meye bambancin? Shi ne sunayen da ake amfani da su. Ita kuma sunayen da ake amfani da kalmar does shi ne na third person da muke da su. Kamar in ce he, she, it da kuma sauran duk sunan mutum da ka ambata, idan har ya kasance normal suna ne na mutum, sunan kuma sunan mutum guda ɗaya tak. To shi ne ake iya amfani da kalmar does. Kamar examples yanda zai kama kenan shi ne kamar ka ce he does, she does, it does, kaza da kaza. Kun fahimta? Ita ma does ɗin tana nufin yi. To sabida haka he does, she does and it does, Abdul does, dukka abin da ka haɗa da sentence ɗinka is daidai. Kamar ka ce she does a good work, Ya yi aiki mai kyau ko ya yi kyakkyawan aiki. So sai kuma yaya shi kuma za a yi negative ɗin kalmar does? Shi ne doesn't. Doesn't, yanda ake amfani da doesn't a matsayin shi ne take nufin does not. So yanda ake amfani da ita shi ne, ita ma ana amfani da ita ne wajen canza dukkanin wasu sentences ɗin Turancin da aka haɗa da ta hanyar amfani da kalmar does zuwa mai negative, wato ma'ana kishiyar waɗancan sentence ɗin. Idan wancan ka ce zai yi aikin ko za ta yi aikin, ko kuma Binta za ta yi aikin, ko kuma Binta ta yi aikin, sai ya zamana Binta ba ta yi aikin ba, ko kuma Binta ko kuma ba zai yi aikin ba, ko ba za ta yi aikin ba. Example, Tom, kamar shi kuma yadda ake amfani da kalmar does shi ma wajen tambaya. Ana amfani da kalmar does wajen yin tambaya da Turanci. Kamar ka tambaya, shin ya yi kaza, shin ta yi kaza, shin za su yi kaza? Kamar ka ce does he, ka ga does ɗin ce ta fara zuwa a farko, to haka ne tsarin yadda ake tambaya kenan. Does he, sai does it, does she, does Bint, wato Binta, does Binta kaza da kaza. Ya danganta da abin da kake son ka faɗa a magana da Turancinka. Kamar ka ce does he speak English? Does he speak English? Shin yana magana da Turanci ko shin yana yin magana da Turanci? Duk the same, kamar haka kenan. So sai kuma yaya ake amfani da did? To ita kuma did yanda ake amfani da ita shi ne ba ta da wani doka, ba ta da dokar me yanda ake amfani da ita. Kawai dokar ta na amfani da ita kawai babu ita, kawai duk sunan da ka ga dama za ka yi amfani da shi ne a wajen sunaye fa take da ba ta da doka. Duk sunan wanda ka sa za ka yi amfani da shi. Sabida me? Ita ana amfani da ita ne a matsayin past tense ɗin wannan kalmar ta do da kuma does. So sabida haka kun ga kenan ba wani specific sunan da za ka ce iya su ake amfani da su. Za ta haɗa duka sunan wancan na do da kuma na does ɗin ne a matsayin duka za ta iya amfani da su. Ka ga kenan ya zama kowanne suna. To ya shi kuma bayani akan past tense ɗin, kamar yanzu idan da can ka ce za ka yi aikin, to wannan a ma'anar ka yi aikin. Kamar idan can ka ce I will do, zan yi, to nan kuma I did, wato ma'ana na yi, past tense kenan. So shi ne yanda ake amfani da shi wajen past tense, wajen nuna an riga da an yi aikin. I did, he did, she did, it did, ta yi. Kowa haka haka ake haɗa sentence ɗin duka na waɗancan da aka amfani da kalmar do da does wajen mai da shi zuwa past tense. Sai a cire wannan kalmar do ɗin ko kuma does ɗin a sa did, shi kenan sai sentence ɗin ya ba da alamar an riga an aiwatar da aikin da ake magana a kai. To sai kuma kalmar didn't, shi ne did not. Shi kuma ya ake amfani da shi? Ana amfani da shi ne wajen mayar da dukkanin sentence ɗin da aka yi amfani da don't, wato do not, ko kuma doesn't, wato does not, izuwa past tense. Wato izuwa past tense ɗin nuna cewar abin da aka riga aka ce za a yi, aka ba da ajandar yin sa, ba a riga da an aiwatar da wannan aikin ba. Yaya kenan za ka yi amfani da shi a haka? Shi ne kamar yanzu na ce za ni makaranta, jiya na gaya maka za ni makaranta, na baka kusan kamar tabbacin za ni makaranta, sai kuma ban je makarantar ba. So idan na zo ka zo kana tambaya ta bayan da yamma ta yi, zan ce maka ban je makarantar ba, sai na yi amfani da did not, wato ma'ana ban riga da na je makarantar ba. Kamar I did not go to school, ban je makarantar ba. So amma in case of za ka iya cewa ma kawai I didn't go to school means I did not go to school.
So kun ga kenan yadda ake amfani da shi shine wajen kamar nuna ba a aiwatar da abin da aka riga aka ba da tabbacin za a yi sa ba, sai kuma ba a yi san ba. To sai kuma yaya ake amfani da ita kuma did a wajen yin tambaya? Yanda ake amfani da ita kanta did ɗin kuma wajen yin tambaya shine ana amfani da kalmar did a farkon sentence. Idan ka ganta a farkon sentence, wato ma'ana magana ake akan tambaya. Ana amfani da ita wajen tambayar shin ka riga da ka yi wani abu da aka ce ka yi? Wato ma'ana kamar yanzu na ce maka ka wanke min kayan nan su fita, to sai kuma na je na dawo. Idan ina so na tambaye ka shin ka riga ka wanke kayan nan, wato ma'ana ka yi wankin nan, ina so na tambaye ka akan abin da ya riga ya wuce, ka riga ka aiwatar da shi ɗin, to zan ce did you kaza, did he kaza, duka duk haka haka zai kama wajen tambaya akan shin ka riga da ka yi wani abu. Kamar in ce idan yanzu ina magana ne sai ka je ina ƙunƙune na sai ka ce eh, wato ma'ana ka ɗan ji abin da nake faɗa. Sai na ce did I say something, wato ma'ana shin na ce wani abu ne? Wato ma'ana ina tambaya akan shin ya ji wani abu akan wannan ƙunƙunen da nake yi, ya riga da ya ji wani abu daga ciki. To shi ne yanda ake amfani da kalmar did a farkon sentence wajen tambaya. Sai kuma mun complete ɗin wannan, kowa ya apologize ɗina duka waɗanda suka san sun fi ni ƙwarewa, kawai ni ma ɗan koyo ne nake koyar da abin da na ɗan koya, ba wani abu ba. Allah ya sa mu dace baki ɗaya. Ku liking, ku sharing for more videos like this.